Sashen Hausa na BBC ke magana kai tsaye a shafinmu na bbchausa.com ko akan mita 11 da 13. Masu saurare, Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa wani binciken BBC kan hari mafi muni da aka kai lokaci guda a Lebanon ya gano cewa duka mutane 73 da aka kashe fararen hula ne. A yanke hukuncin kisa kan 'yan China biyu da suka kai hari lokuta daban-daban kan yara 'yan makaranta 'yan Japan. Gwamnati a Najeriya ta ayyana ƙungiyar Lakurawa a matsayin ƙungiyar ta'addanci. To ko me hakan ke nufi?
Daga ranar da aka ayyana wannan ƙungiya ta Lakurawa a matsayin ƙungiyar 'yan ta'addanci, to doka ta ba wa sojoji da sauran jami'an tsaro wasu ƙarin iko wanda ba su da shi a wajen yakar ƙungiyar da ba ƙungiyar 'yan ta'adda ba ce.
To har wa yau a Najeriya, gwamnatin Zamfara ta mayar da martani kan wani rahoton UNICEF game da yara masu fama da tamowa a jihar.
Yanzu haka gwamnatin mai girma Dr. Dauda Lawal tana gyaran waɗannan asibitota guda 62, kuma ana raba ma waɗannan yara abincin tamuwa.
To za mu soma shirin ne da cikakkun labaran duniya. Wani binciken BBC ya gano sama da mutane 60 da aka kashe a hare-haren Isra'ila a kudancin Lebanon a watan Satumban bara fararen hula ne. Sannan akwai yara 23 da aka hallaka. Harin na sama da aka kai a wani rukunin gidajen bene a ƙauyen Ainin Delp ya yi ajalin mutane 73 a jimilance. Wannan hari shine mafi muni da aka kai lokaci guda lokacin yaƙin Isra'ila da Hezbollah. Rundunar sojojin Isra'ila ta ce ta kai harin ne kan kwamandojin Hezbollah, kuma galibi mayakansu ta kashe, ciki har da wani babban kwamandanta. Sai dai binciken BBC ya tabbatar da cewa cikin mutane 60 da aka kashe, shida kaɗai ne aka samu masu alaƙa da Hezbollah. Hamas na shirin gabatarwa Isra'ila sunayen 'yan ƙasar ta huɗu da za ta saki a ranar Asabar, a wani ɓangare na ci gaba da bin dokokin yarjejeniyar tsagaita wuta. Ana sa ran su kasance duka mata. Ita kuma Isra'ila za ta saki fursunonin Falasɗinawa 180. Sannan ana jiran Hamas ɗin ta gabatar da sunayen mutanen da suka saura a raye cikin jerin mutane 30 da ake sa rai ta saki cikin mako 6 na matakin farkon yarjejeniyar su. Jakadan Japan a China ya ce an yanke hukuncin kisa kan wani ɗan China da aka samu da laifin kashe wani yaro ɗan makaranta a Japan a watan Satumban bara. Ya kashe yaron ɗan shekara 10 ne ta hanyar daɓa masa wuƙa a hanyarsa ta zuwa makaranta a birnin Shenzhen. Wannan hukuncin na zuwa ne kwana guda bayan yankewa wani ɗan China makamancin wannan hukunci kan harin wuƙa a wata motar makaranta a birnin Zhuzhou. A lokacin harin, wata mata 'yar China ta rasa ranta a ƙoƙarin kare fasinjoji 'yan Japan da aka yi ƙoƙarin kashewa. Dukkanin laifuka biyu sun girgiza 'yan Japan mazauna China. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Mahukuntan Taliban a Afghanistan sun yi Allah wadai da buƙatar sammacin kama shugabanninta da aka gabatar a kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC, wanda suke cewa siyasa ce kawai. Ma'aikatar ƙetaren Taliban ta ce wannan wani shiri ne mara alƙibla da adalci a cikinsa. A jiya Alhamis, babba mai gabatar da ƙara a kotun ICC Karim Khan ya nemi kotun ta bada sammacin kama jagoran Taliban Haibatullah Akhundzada da babban mai shari'a Abdulkarim Haqqani kan cin zarafin mata manya da ƙanana. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an raba mutane sama da 200,000 da gidajensu sakamakon ƙazancewar rikici a gabashin Congo, kuma alƙaluma sun ruɓanya adadin da aka fitar a makon da ya gabata. Fadar da ake tafkawa a garin Sake da ke kudancin Kivu sun tilasta dubban mutane gudun hijira da neman mafaka a Goma. 'Yan tawayen M23 na ta fafatawa da sojojin Congo da ƙoƙarin mamaye Goma da arewacin Kivu. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan kun sha labaran duniya, sai kuma rahotanni kamar yadda watakila aka ji kuma a cikin labaran duniyar. Hamas na shirin gabatarwa Isra'ila sunayen 'yan ƙasar ta huɗu da za ta saki a ranar Asabar a wani ɓangare na ci gaba da bin dokokin yarjejeniyar tsagaita wuta. Ana sa ran su kasance duka mata. Ita kuma Isra'ila za ta saki fursunonin Falasɗinawa 180. Ga rahoton Nabeela Mukhtar Uba.
Wannan zai zama zagaye na biyu kenan da aka yi musayar tun bayan da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza ta soma aiki ranar Lahadin da ta gabata. An saki Isra'ilawa uku da Falasɗinawa 90 a musayar da aka yi a zagayen farko. Yarjejeniyar ta tsagaita yaƙin da ya barke tun bayan da Hamas ta kai wa Isra'ila hari ranar 7 ga watan Oktoban 2023. Fiye da Falasɗinawa 47,200 aka kashe, galibin su farar hula, a hare-haren Isra'ila, kamar yadda ma'aikatar lafiya ta Hamas ta shaida. Ana kuma sa ran ƙungiyar Hamas za ta samar da wasu bayanai game da ragowar Isra'ilawa 26 da za a saki nan gaba. Sun hada da iyalin Bibas, iyaye da yaran su biyu, ɗaya daga cikinsu yana ɗan wata 10 lokacin da aka yi garkuwa da shi, kuma shine mafi ƙanƙantar shekaru cikin mutanen da ke tsare. Babu haske kan ko bayanan za su ƙunshi sunaye ko kuma kawai adadin mutanen da ake garkuwa da su da ke raye ko waɗanda suka mutu. Falasɗinawan da za a saki a yanzu sun hada da waɗanda suka yi kisa, wasu daga cikinsu ma suna fuskantar hukuncin sama da shekara 15 a gidan yari. Isra'ila ta dage cewa ba za ta saki koda mutum guda ba cikin mutanen da ke da hannu a har-haren ranar 7 ga watan Oktoba. An dai cimma yarjejeniyar tsagaita wutar ne bayan shafe watanni ana tattaunawa tsakanin ƙungiyar Hamas da Isra'ila bisa jagorancin Amurka da Qatar da kuma Masar. Yarjejeniyar ta ƙunshi matakai uku, inda za a fara aiwatar da mataki na biyu cikin makonni 6 bayan kulla yarjejeniyar. Akalla Falasɗinawa 1,900 ne za a saki a matakin farko domin musayar Isra'ilawa 33. Dakarun Isra'ila ma za su fara janyewa daga Gaza, sannan dubban al'ummar yankin da suka ɗaiɗaita za su samu damar komawa gidajensu. Ana fatan yarjejeniyar za ta kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Har yanzu Isra'ilawa 91 da aka yi garkuwa da su a ranar 7 ga watan Oktoban 2023 na tsare a Gaza. Isra'ila na tunanin akwai 57 cikinsu da ke raye. Wasu guda uku kuma da suke raye suna tsare tsawon shekara 10 ko ma fiye.
A gaida Nabeela Mukhtar Uba da wannan rahoton. To idan muka je Najeriya kuma, rahotanni daga jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar na cewa wasu da ake kyautata zaton 'yan ƙungiyar Boko Haram ne sun kai wa wasu masunta hari tare da halaka akalla mutane 20 a ranar Laraba. Ga dai rahoton da Badriya Tijjani Kalarawi ta haɗa mana.
An kai wa masuntan hari ne suna tsaka da kamun kifi a ƙaramar hukumar Bama da ke jihar Borno. Ganau sun ce akalla mutane 20 aka kashe a lokacin harin, kuma tuni aka yi janazar masuntan kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. A makonnin da suka gabata dai mayaƙan na Boko Haram sun zafafa kai hare-hare a wasu yankunan na jihar Borno, inda suka hallaka akalla manoma 40 a lokacin da suke tsaka da aikin gona. Baya ga wannan, mayaƙan na Boko Haram sun kai wani harin kan wani sansanin soji da ke karamar hukumar Dambuwa, lamarin da ya haifar da hasarar rayukan sojoji shida kamar yadda hukumomi suka tabbatar. Ko da yake sojojin Najeriya sun ce su ma sun kashe mayaƙan Boko Haram ɗin akalla 34. Baya ga haka, akwai rahotannin da ke cewa a baya-bayan nan mayaƙan na Boko Haram sun kai hari karamar hukumar Chibok, inda suka kashe mutane da sace amfanin gona. A watan Yunin shekarar da ta gabata ma dai an kai wasu hare-hare biyu na kunar bakin wake a garin Gwoza, waɗanda suka yi ajalin akalla mutane 18. A wani bayanin na daban kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana buƙatar dala miliyan 910 domin magance matsalar jin kai da ake fama da ita a arewa maso yammacin Najeriya. Wannan da yana zuwa ne bayan rahotannin haɗin gwiwa da majalisar da kuma gwamnatin Najeriya suka fitar a watan Nuwambar bara, wanda ya nuna ƙasar na cikin musibar yunwa, inda kusan mutane miliyan 30 za su yi fama da rashin abinci a shekarar nan ta 2025. A wurin taron ƙaddamar da shirin magance matsalar yunwar a arewacin Najeriya da aka gudanar a jiya Alhamis a Abuja, Najeriya, ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da harkokin ɗan Adam ya yi kiyasin mutum miliyan kusan 8 ne ke tsananin buƙatar agajin a jihohin Borno da Adamawa da Yobe, ciki har da sama da mutum miliyan 2 da suka rasa mahallansu. ONOCHA ya ce shirin da ake yi zai mai da hankali kan samar da agaji ga mutum miliyan 3.600 a yankin. Tun dai a shekarar 2009 ne masu tada kayar bayan na ƙungiyar Boko Haram ke kaddamar da hare-hare a sassa daban-daban na Najeriya, musamman arewacin ƙasar, inda suka hallaka dubban mutane da tilasta miliyoyi barin mahallansu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta gargaɗin cewar hankulan duniya sun kau daga matsalar masu tada kayar bayan da ke addabar Najeriya, inda aka karkata agajin gaggawa kan yaƙin da ake yi a Ukraine da Gaza da kuma Sudan. Badriya Tijjani Kalarawi, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To har wa yau kan batun da ya shafi tsaro a Najeriya, gwamnatin ƙasar ta haramta ayyukan ƙungiyar Lakurawa tare da ayyana ƙungiyar a matsayin ta 'yan ta'adda. Kungiyar Lakurawa wata sabuwar ƙungiya ce da ta ɓalla watannin baya a ƙasar da ke kai hare-hare a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Tuni dai masana suka fara bayyana ra'ayoyinsu kan matakin wanda suke ganin ya dace kuma matakin farko kenan wajen yakar ƙungiyar domin kawar da ita. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
A wata takardar ƙara da gwamnatin Najeriya ta shigar a wata babbar kotun da ke babban birnin ƙasar Abuja a ranar Alhamis, gwamnatin ta zargi 'yan ƙungiyar da aikata ayyukan ta'addanci da gurɓata tunanin mutane ta hanyar ba su shawarar yi wa gwamnati bore. Ministan Shari'ar Najeriya Lateef Fagbemi ya ce ƙungiyar na barazana ga tsaron Najeriya da zaman lafiyanta, wanda hakan ya sa suka buƙaci kotu ta haramta ayyukanta. Da yake yanke hukunci, mai shari'a James Omotosho ya haramta ayyukan ƙungiyar sannan ya ayyana ta a matsayin ta 'yan ta'adda. Barista Audu Bulama Bukarti, mai bincike kan harkokin tsaro a yankin Sahel, ya yaba wa gwamnatin ƙasar kan haramta ayyukan ƙungiyar bisa dokar ƙasar kan ta'addanci, inda ya ce wannan matakin zai bayar da damar kamawa da hukuntawa da ƙwace dukiya da kuma ƙarin sanya ido kan ƙungiyar.
Idan aka ayyana ƙungiya a matsayin ƙungiyar ta'addanci, to shiga irin wannan ƙungiyar ya haramta. Haka kuma wato goya musu baya ko kuma alaƙa kowace iri da su sai ya zama haramun ne. Sannan daga ranar da aka ayyana wannan ƙungiya ta Lakurawa a matsayin ƙungiyar 'yan ta'addanci, to doka ta ba wa sojoji da sauran jami'an tsaro wasu ƙarin iko wanda ba su da shi a wajen yaƙar ƙungiyar da ba ƙungiyar 'yan ta'adda ba ce. Misali, za su iya amfani da manya-manyan makamai waɗanda ba za su iya amfani da shi ba akan ƙungiyar da ba ta 'yan ta'adda ba. Haka za su iya amfani da hanyoyin tattara bayanai na sirri wanda ake kira surveillance manya-manya waɗanda ba za ka iya amfani da su akan ƙungiyar da ba ta 'yan ta'adda ba.
Bulama ya kuma ce hakan zai iya zaburar da ƙasashe ƙawayen Najeriya da ma wasu ƙungiyoyi da ƙasar ke ciki kamar ECOWAS su ayyana Lakurawan a matsayin ƙungiyar ta'addanci su kuma taimaka wajen kawar da ita. Sai dai ya ce wannan matakin na da wasu illoli.
Misali, mun yi magana cewa yanzu doka ta ba wa jami'an tsaro dama su yi amfani da manya-manyan makamai, to kuma irin wannan amfani da ƙarfin sojan daga ƙarshe kan iya shafar fararen hula. Misali, in aka fara kai hare-haren bama-bamai, wannan zai iya shafar fararen hula ta hanyar rusa gidajensu ko kashe dabbobinsu ko ma a rasa rayuka, ko ta hanyar kuskure ko kuma a ɓangaren hare-haren da ake kai wasu Lakurawan. Illa ta biyu shine daga ranar da ka ayyana ƙungiya a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda, to ba za ka iya zaman sulhu da su ba. Haka kuma ayyana ƙungiya a matsayin 'yan ta'adda a waɗansu lokuta yakan ba wa ɓata gari a cikin jami'an tsaro damar kama wanda ba ɗan ƙungiyar ba ma a ci zarafin shi da sunan cewa ɗan ƙungiyar ne.
Barista Audu Bulama Bukarti ya ce wannan ayyanawar ba za ta yi aiki yadda ya kamata ba har sai gwamnati da jami'an tsaro sun aiwatar da ita ta hanyar amfani da damarmaki da ƙarin ƙarfin da aka ba su wajen yaƙar ƙungiyar domin magance ta da ma sauran ƙungiyoyin ta'addanci a ƙasar. Lakurawa ƙungiya ce ta 'yan bindiga da ke ayyukan ta'addanci a yankunan Sokoto da Zamfara da Kebbi da suke makwabtaka da Nijar, kamar garkuwa da mutane, satar dabbobi da kai hare-hare kan jami'an tsaro da ma'aikatan gwamnati, wanda ake ganin suna da alaƙa da ƙungiyoyin 'yan ta'addan da ke Mali. Masana harkokin tsaro na ganin cewa ɓullar wannan ƙungiyar a farkon watan Nuwamban bara ba ƙaramar barazana ba ce ga Najeriya, musamman arewacin ƙasar, wanda ya sa suka buƙaci gwamnati da hukumomin tsaro su matsa ƙaimi wajen ƙaddamar da hare-hare kansu domin yaƙar ƙungiyar da hana ta yaɗuwa. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 3 da minti 14 a Najeriya da Nijar, 2 da minti 14 agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin zamu sake komawa Najeriya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna damuwa kan taɓarɓarewar yanayin jin ƙai a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, a daidai lokacin da tashin hankali ya tilasta dubban mutane tserewa daga gidajensu. Sannan kuma ɗaukacin lardin ya faɗa cikin rikici. Ga fassarar rahoton Anthony Irungu daga Nairobi.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin mutanen da aka tilasta wa barin muhallansu a gabashin Demokuraɗiyyar Congo ya kai fiye da mutane 400,000 a bana kawai. Fada a kusa da Goma, birni mai al'umma fiye da miliyan 2, ya jefa fargaba a makwabtan ƙasashe. Shugabannin yankin sun ce an kashe farar hula fiye da 200, ciki har da ƙananan yara guda biyu da aka kashe a wani sansanin 'yan gudun hijira wanda ke kudancin Kivu. Asibitoci a Goma sun cika makil a yayin da dubban iyalai ke ci gaba da neman tudun mun tsira. Shugaba Felix Tshisekedi ya koma gida daga taron tattalin arziki a Davos domin magance yanayin da ake ciki. Ya yi taron gaggawa a Kinshasa domin shirya yadda za a kare yankin Goma da kuma irin matsalolin jin kai da ake fuskanta. 'Yan tawayen M23 ne ke da alhakin tayar da wannan rikici, kuma tuni suka ƙwace iko da garin Sake a yankin. A halin yanzu dai an rufe makarantu kuma ɗaruruwan mutane sun ji rauni a yayin da lamarin ke ƙara muni a kowace safiya.
A gaida Haruna Ibrahim Kakangi da fassarar rahoton Anthony Irungu. To alƙalman da asusun kula da yara UNICEF ya fitar sun ce akalla yara miliyan 242 ne suka fuskanci katsewar karatu a makarantun ilimin boko a bara sakamakon yanayi mai tsanani da sauyin yanayi ya haifar. Ga rahoton, ko in ce ga fassarar rahoton Julian Duplin.
Abubuwan da suka sa aka rufe makarantu ko suka kawo cikas ga tsarin koyarwa na ƙasashen duniya 85 sun hada da tsananin zafi da mahaukaciyar guguwa mai ɗauke da ruwa da mamakon ruwan sama da kuma ambaliyar ruwa. Al'amarin da ya shafi yaro guda a cikin yara bakwai na duniya. Asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce matsalar ta fi kamari a yankin kudancin Asiya, kuma sauran sun hada da ƙasashen da ke yankin gabashin Asiya da Latin Amurka da kuma yammacin Afirka. Asusun na UNICEF ya ce yara sun fi manya jin jiki a lokacin da ake fama da matsanancin zafi, kuma abu ne da ke kawo cikas ga tsarin karatunsu na ilimin boko, kuma yakan sa su daina zuwa makaranta baki ɗaya, musamman yara mata. Asusun na UNICEF dai ya taimaka wa ƙasar Vietnam ta hanyar rarraba kayan karatu ga yara a lokacin da guguwar Yagi ta lalata makarantu. Ya kuma gina azuzuwan wucin gadi a ƙasar Mozambique bayan da guguwar Chido ta afkawa ƙasar. Asusun ya ce ya fara aiwatar da shirin faɗakar da yara akan sauyin yanayi domin ya ba su damar zama abin da ya kira wakilan sauyi a nan gaba.
A gaida Raliya Zubairu da fassarar rahoton Julian Duplin. To har yanzu dai kan batun ilimi da yara, Najeriya ce ƙasar da tafi yawan yara da ba sa zuwa makaranta a duniya. Sai dai duk da haka matsalar na ƙara muni sanadiyar rashin tsaro da kuma ta masu garkuwa da mutane, musamman a arewacin ƙasar. Daga shekara ta 2019 an samu lokuta kimanin 700 da aka yi garkuwa da mutane masu yawa a yankin. Lamarin da ya tilasta wa makarantu da dama rufewa. Wasu iyayen yara sun faɗa wa BBC cewa yaransu ba za su koma makaranta ba saboda fargabar rashin tsaro. Yayin da duniya ke bikin tunawa da ranar ilimi ta duniya, tawagar BBC ta samu zuwa garin Kuriga da ke jihar Kaduna, inda 'yan bindiga suka taɓa yin garkuwa da ɗaliban firamare sama da 130 a shekarar da ta gabata. Ga Zubairu Ahmad da fassarar rahoton Azizat Olaoluwa.
Wallahi muna kallon barayi suna tarkata mana a'a a nan gurin, muna kallo, babu yadda za mu yi, ba mu da soja, ba mu da ɗan sanda a gari. Inna lillahi wa
Wannan shine irin halin da ake ciki a garin Kuriga. A watan Maris na shekarar 2024 ne wasu 'yan bindiga suka sace ɗaliban wata makarantar firamare da sakandare da ke garin, akalla su 280.
Fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu
Maryam Alasan, yar kimanin shekara 14, na ɗaya daga cikin ɗaliban da aka taɓa sacewa, inda aka yi garkuwa da su har na tsawon kwana 17 kafin daga bisani su samu 'yancin su.
Sannu Malam Idris, na kwana. Na gajiya.
Sati ɗaya bayan kai harin, wani magidanci mai suna Idris, wanda shine mahaifin Maryam kuma shi ma an taɓa garkuwa da shi a baya, ya yanke shawarar kwashe iyalansa daga garin na Kuriga zuwa wani wuri na daban.
Abin sa na baro Kuriga saboda matsalan barayi masu ɗaukan mutane su kai daji, kidnappers.
Sun yi hijira ne zuwa Rigasa, wani gari da ke kusa da tashar jirgin ƙasa da ke yankin karkara a jihar Kaduna, inda suka tarar da wasu iyalai da su ma suka baro garuruwan su a dalilin rashin tsaro. Sai dai wani abu kuma a nan shine rayuwa a garin Rigasa na da matuƙar wahala. Idris, wanda a can baya manomi ne mai dogaro da kansa, yanzu ba shi da aikin yi, wanda hakan ya sa tilas suka kasa saka yaransu a makaranta.
Eh, rayuwa tana tsada, tana da wahala sosai saboda babu aiki, ba abinci, sai ka wahala. Yanzu ka gani ma yanda nake haka, wani lokaci sai ka je ka ɗan roro dankali, sai ka je ka ɗan bugo wake, sai kai aikin ƙarfi haka.
Ba kuma makaranta mai kyau, sannan kuma babu wani rayuwa mai daɗi, ba abinci, ko kuɗin mashin da kuɗin mota za a ba su ba mu da shi, abin da zaka ci ma shine wahala.
A yayin da yara masu girma suka fita tsince-tsince a bola, ƙananan kuma kan zauna gida domin karatun addinin Musulunci. Tafiya a hanya zuwa garin Kuriga cike take da haɗari. Galibin ƙauyukan da ke gefen hanya duk sun zama kufai a dalilin fuskantar farmakin 'yan bindiga. Babu hanyar sadarwa mai kyau, abin da ya sa tawagar mu muka sha wahalar samun kai ga mutanen garin. Awal Adamu ɗaya ne daga yaren da aka yi garkuwa da su a baya. Gashi yanzu an buɗe makarantu a garin, kusan duk yaran na murna, amma saboda fargaba Awal ya tsaya kai da fata ba zai koma makaranta ba.
Sakamakon na tsorata, ina tunanin wa'annan mugayen mutanen za su iya dawowa su ƙara ɗaukan mu su koma da mu inda muka fito. Ni na san wahalan da na sha. Na fi so in ringa zuwa gona ina noma na, abin da na samu shi kenan.
Ita ma mahaifiyarsa Husaina ta goyi bayan wannan ra'ayi nasa, ta ce tana fargabar ɗanta zai iya faɗawa cikin haɗari.
Na fi buƙatan yaro na ya zauna kusa da ni sakamakon tashin hankalin da muka shiga lokacin da aka kwashe su. A kullum muna tunanin ko sun koma makaranta wannan abu zai ƙara riskansu.
A wani rahoton da asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya fitar, ya ce kimanin yara miliyan 18 ne da dubu 300 ne ba su samun zuwa makaranta a Najeriya. Wannan kuma shine adadi mafi yawa da aka taɓa samu a duniya. Kuma akasarin yaran sun fito ne daga shiyar arewacin ƙasar, inda talauci da rashin tsaro suka taka rawa wajen ƙaruwar wannan adadi. Christian Mandut jami'ar UNICEF ce a Najeriya, ta ce akwai buƙatar ƙara ɗaura ɗamara domin magance wannan matsala ta ƙaruwar yaran da ba su zuwa makaranta.
So there should be an investment in safety
Ya dace a ce an ba da ƙarfi wajen samar da tsaro a makarantu da kuma ɗaukar ƙarin malamai, musamman malaman da ke zaune a cikin jama'arku kuma suke kusa da ku.
From these same communities or nearby communities.
Shi ma gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya ce suna ƙoƙarin tabbatar da an shawo kan wannan matsala.
We built 2,300 classrooms.
Mun gina azuzuwan karatu 2,300, mun gina makarantu 62 da suka haɗa da na ɗalibai matakin farko da na sakandare, mun kuma ɗauki malamai kimanin 2,000.
We recruited about 2,000 teachers now.
Amma a ɓangaren Maryam, ita da sauran yara irinta na cike da fatan ganin sun koma garuruwan su domin su samu damar ci gaba da halartar makaranta.
Ina jin zafi saboda rashin zuwa makaranta, kuma ina so in koma makaranta.
A gaida Zubairu Ahmad da fasarar rahoton Azizat Ola Oluwa. To daga batun ilimi sai wanda ya shafin yunwa, inda hukumomi a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya suka mayar da martani game da bayanin da asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fitar, da ke cewa akwai yara 250,000 da ke fama da matsananciyar yunwa daga cikin yara miliyan 1.200 da aka yi nazari a kansu a jihar. Gwamnatin jihar ta ce lokacin da ta karɓi mulkin jihar ta tarar da harkokin kula da lafiya ba kamar yadda ta yi tsammani ba. Amma a cewar kwamishinan yaɗa labaran jihar Mahmud Muhammad Dan Tawasa, sun ɗauki matakai daidai gwargwado.
A ƙoƙarin gwamnati na ganin cewa an shawo kan wannan matsala, yanzu haka gwamnatin mai girma Dr. Dauda Lawal tana gyaran waɗannan da wuraren da suke karkara na asibitota ƙanana da ake kiransu primary health care centers guda 62, wanda already an gama gyaran su, kuma ana raba ma waɗannan yara abincin tamuwa. Saboda haka iyayen duk yara da suke ƙauyuka a faɗin ƙananan hukumomi guda 14 ana ƙara kiransu cewa su garzaya wannan wuraren da suke a primary health care centers da suke a waɗannan ƙauyuka domin sama waɗannan yara waɗannan abinci, duka a ƙoƙari na sama waɗannan yara da ake kiransu malnourished children abinci da zai haɓaka jikinsu.
Kamar me za ku yi na daban don ganin cewa ƙarin yara ba su shiga cikin irin wannan matsala ba?
Eto alhamdulillahi, kamar yadda ma bayani kwana-kwanan nan bayan zuwan wannan gwamnati mai take gwamnatin ceto ta mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal, ta kaddamar da dokar ta ɓaci a kan fannin lafiya da ilimi da tsaro. A ƙoƙarin gwamnati na ganin cewa an sha wannan matsala, yanzu haka mai girma gwamna ya ba da daman umarnin cewa a je a gyara waɗannan na primary health care centers da za a haɗa da waɗancan guda 62 kan iya ƙoƙarin na sama waɗannan yara wannan abinci.
Baya ga wannan kuma, su UNICEF ɗin suna cewa kashi 21 ne cikin 100 kawai na mata masu ciki suke zuwa awo.
Wani zai ce kamar babu kyakkyawan tsari ne da zai ba wa matan ƙwarin gwiwar su je su haihu asibiti ko kuma su je awon ciki.
Bayan kaddamar da wannan doka ta cewa harkar ta ɓaci a kan fannin lafiya, mai girma gwamna, duka faɗin jihar Zamfara muna da general hospitals guda 14 a cikin faɗin wannan jiha, a kowace ƙaramar hukuma bancin babban birnin jiha na Gusau, inda akwai manya-manyan asibitoci na gwamnati kamar guda uku zuwa guda huɗu. A waɗannan general hospitals ɗin nan an yi su domin matan da suke ƙauyuka da suke da irin waɗannan matsaloli na haihuwa da sauransu, domin su garzaya su je wannan wuri inda za su samu wannan a samu a duba lafiyarsu. A bancin wannan, a cikin kwana-kwanan nan mun yi rabon wasu forms da aka bayar na NG Cares na World Bank, kuma an ɗauko wanda suke unguwar zoma an ba su waɗannan na forms ɗin, wasu sun samu 50,000, wasu sun samu 150,000. Daga ciki kuma ba a bar mata masu ciki ba, an sa su cikin wannan tsari da aka kawo na su samu wannan tallafi na wannan kuɗi domin samu su iya kula da wannan abu da yake cikin su, domin su samu su iya zuwa waɗannan asibitocin. So gwamnati tana iya ƙoƙarinta na wayar da kan mutane akan cewa duk wata da take da juna biyu, madadin ta zo ta zauna gida a haihuwa ta zo da complications ko a samu matsala, to ta tabbatar cewa ta garzaya ta je asibiti.
Ito amma honorable commissioner, wani zai ce kamar duk da gashi kuna da wayannan tsare-tsare da abubuwa a ƙasa, amma duk da haka kuma gashi abin da su UNICEF suke cewa, baka ga watakila zai ce akwai buƙatar akwai wani wuri dai da aka manta da wani abu da ba a yi ba, shi yasa aka samu wannan alƙalma na yawan matan da ba sa zuwa su haihu asibiti.
Wannan abu ne wanda muka zo muka samu, wanda duk daga tun daga farko kaga da a ce an samu gwamnati take da kulawa akan waɗannan abubuwan, da yanzu wata magana ake ta daban. Wannan gwamnati ta mai girma Dr. Dauda Lawal ta kawo tsare-tsare domin cewa waɗannan mata an ɗauke su an kai su asibitota daban-daban da suke a ƙananan hukumominsu domin samu a ba su ingantacciyar lafiya, a ga halin da cikin ta yake da ita kuma kanta halin da take ciki.
Kwamishinan yaɗa labaran jihar Zamfara kenan, Mahmud Muhammad ɗan tawasa, a tattaunawarsu da Zaharaddeen Lawan. Yanzu ga wata sanarwa.
To a gaskiya muna sane da abubuwan da ke faruwa game da shirye-shiryenmu a cikin 'yan kwanakin nan, tun daga ma dai ranar Litini, yadda waɗansu rahotannin sai su dinga katsewa, waɗansu kuma ana cikin sauraron su sai a ji shiru, ko kuma dai wata matsala wadda ba a saba jinta ba a BBC. To muna ta ƙoƙarin yin gyara, kuma in sha Allahu cikin ƙanƙanin lokaci za a kammala wannan gyaran. Wankin hula ne ya nemi ya kai mu dare, shi ya sa aka kai ma wannan lokacin ba a kammala aikin ba, amma dai muna sane da waɗannan matsaloli kuma muna ba da haƙuri. In sha Allahu nan ba da jimawa ba za a warware waɗannan matsalolin. Mun gode da ci gaba da kasancewa tare da mu.
Editan sashen Hausa na BBC kenan, Aliyu Abdullahi Tanko.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, idan kuka je shafinmu na bbchausa.com kuna iya karanta abin da muka sani game da taron mahaddata Alkur'ani a Abuja. Da me haramta ƙungiyar Lakurawa da kotun Najeriya ta yi ke nufi shine ma babban labarinmu, sannan akwai yadda Joe Biden ya ɓata rawarsa da tsalle. Akwai bidiyo da muka wallafa na yarinya a shekara 12 da ta buɗe aji don koyar da yara a Katsina. Akwai wane ne tsohon ministan Abuja marigayi Jeremiah Useni, sai aje a duba, da kuma shafinmu na kai tsaye da ke cewa Hamas za ta bayyana sunayen Isra'ilawa da za ta saka zagaye na biyu. Dukkanin waɗannan labarai suna nan har da ƙari har da labaran wasanni, kuma kuna iya kasancewa da mu a shafukanmu na sada zumunta a koda yaushe. Da haka muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci wanda Nabeela Mukhtar Uba ta tsara mana.
Daniel Ocha ya sa ni da ku da taimakon Haruna Ibrahim Kakangi. Sunana Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku sake kasancewa da mu can da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, inda za mu zo da shirinmu na ra'ayi riga. A huta lafiya.